والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Darasinmu na 13 a karatun littafin Sahihu Muslim, wanda a yau muna 23 ga watan Jumada al'ula, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallama 1444, daidai da 17 ga watan 12, miladiya 2022. Idan ba a manta ba, muna cikin babu tafaduli ahlil imani fihi wa rujhani ahlil yamani fihi. Za mu tashi kai isnadi mai lamba ta 86. Ya ce: wa haddathani Yahya ibn Ayyub wa Qutaybatu wa ibn Hujr an Isma'il ibn Ja'far. قال ابن أيوب: حدثنا إسماعيل قال أخبرني العلاء عن أبيه عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، النبي عليه الصلاة والسلام يقول: الإيمان، شي إيماني، يماني، ɗan Yaman ne. Wato mutanen Yaman suna daga cikin mutanen da suke da ƙarfin imani kenan. Wal kufru qibala al mashriqi, shi kuma kayanci yana a ɓangaren gabas, wanda malamai sukan ce wanda jagororin shi a gabas asali su ne Mudar da makamantansu. Wasakinatu, samun natsuwa, fi ahlil ghanam, yana tare da masu kiwon ƙananan dabbobi, awaki da tumaki kenan. Wal fakhru, tinƙawo ko jiji da kai ko alfahari, war riya'u, da son yi don a gani, fil faddadina, yana cikin faddadawa masu ɗaga murya, wanda muka ce asalinsu su ne masu ɗaga murya a cikin raƙumma. To anan sai aka ce alfaddadin din shine ahlil khayli wal wabr, ma'abuta dawakai, wal wabari, da kuma raƙumma. Wannan galibi su aka yi sani da yanga da nuna isa da yi don a gani, kamar yadda bayani ya sha gabata ne a cikin hadisan da suka wuce a baya. Nan al'imam Muslim yana riwaya daga Yahya ibn Ayyub da Kutaiba da Ibn Hujr. Yahya ibn Ayyub shine al-Maqabiri al-Baghdadi, Kutaiba kuma shine Kutaibatu ibn Sa'id al-Baghlani, Ibn Hujr kuma shine Ali ibn Hujr as-Sa'di. Su duka uku suna riwaya an Isma'il ibn Ja'far, daga Isma'il ibn Ja'far ibn Abi Kathir Az-Zuraqi al-Madani. Sai yake cewa qala ibn Ayyuba, amma shi Yahya ibn Ayyub cewa ya haddathana Isma'il, wato nashi lafazin na sigatul ada ya sha bamban da na waɗancan guda biyu. Shi kuma Ismail din yake cewa akhbarani al-Ala'u, wanda al-Ala ibn Abdurrahman al-Juhani al-Huraqi al-Madani, an abihi, yana riwaya daga baban shi wanda shine Abdurrahman ibn Yaqub al-Juhani al-Huraqi al-Madani, an Abi Hurairah radiyallahu anhu, shi kuma yana riwaya daga Abu Hurairah, Allah madaukakin sarki ya yarda da shi, shi kuma daga Annabi alaihi salatu wassalam. وقال حدثني حرملة بن يحيى قال أخبرنا ابن وهب قال أخبرني يونس عن ابن شهاب أنه قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة رضي الله عنه قال، أبو هريرة رضي الله عنه يكي قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول، ya ce na ji Annabi alaihi salatu wasalam yana cewa al-fakhru wal khuyala, al-fakhru yin alfahari, wal khuyala da takama, fil faddadina, tana cikin alfaddadin.
Wanda su ne ahlil wabri, ma'abuta raƙumma. Wasakinatu, natsuwa kuma, fi ahlil ghanam, tana cikin ma'abuta ƙananan dabbobi. Wanda wannan hadisi hatta Imam Bukhari ya rawaito shi. Nan Muslim yana riwayar wannan hadisi daga Harmalatu ibn Yahya at-Tujibi al-Misri, da kuma shi kuma yana riwaya yake cewa akhbarana Ibn Wahab, wanda shi ne Abdullahi ibn Wahab al-Misri. Shi kuma yana riwaya yake cewa akhbarani Yunus ibn Yazid al-Aili, wanda shi ma thiqa ne. An Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, Muhammad ibn Muslim ibn Ubaidillah ibn Shihab az-Zuhri. Shi kuma yana riwaya daga Abu Salama ibn Abdurrahman ibn Auf az-Zuhri al-Madani al-Faqih, ɗani na Abdurrahman ibn Auf, kuma yadda bayani ya samu gabata. Anna Aba Huraira, shi kuma yana riwaya daga Abu Huraira ta radiyallahu anhu, as-sahabi al-jalil, shi kuma daga Annabi alaihi salatu wassalam. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن قال أخبرنا أبو اليمان عن شعيب عن الزهري أنه قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Akwai isnadi guda uku. قال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي.
إيه، وقال حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن الدارمي قال أخبرنا أبو اليمان قال أخبرنا شعيب عن الزهري بهذا الإسناد مثله. Wannan isnadin kuma daga Shu'aib, yana tukewa daga Shu'aib, shi yake riwaya daga Az-Zuhri a nan kenan, da shi da Yunus ibn Yazid al-Aili suka yi riwayar wannan hadisin daga Zuhri, yace bi hadha al-isnad, da dai kusan ƙwace irin wannan isnadi wanda yake wucewa daga Zuhri, daga Abu Salama ibn Abdurrahman, daga Abu Huraira, yace mithlahu, kuma irin wannan hadisin da ya gabata. Al-fakhru fil wal khuyala fil faddadin ahli al-wabri was sakinatu fi ahli al-ghanam. Yace wa zada, sai dai shi Shu'aib a riwayar da yi daga Zuhri a ciki akwai ƙarin cewa al-imanu yamanin, imani dan Yaman ne, wal hikmatu, baiwa ta hikima, yamaniyatun, ita ma yar Yaman ce. Nan Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Abdullahi ibn Abdurrahman ad-Darimi Abu Muhammad as-Samarqandi kenan, wanda thiqa ne, fadilun mutqin. Shi kuma yana riwaya daga Abu Yaman al-Hakamu ibn Nafi' al-Bahrani kenan.
صاحب السنن. الدارمي صاحب السنن.
Eh, sahibul Musnad huwa Darimi mai Musnad, wanda ake ce ma waɗansu ke cewa sunan Darimi, ko kuma waɗansu ce Musnad. Tayyib, ina ne muke? Qala akhbarana Abu Yaman, muka ce al-Hakamu ibn Nafi al-Himsi, wanda ya shahara ne da kunyar shi, thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Shu'aib ibn Abi Hamza da kenan, Shu'aib ibn Abi Hamza, wanda mutum ne wanda yake thiqa. Shi kuma yana riwaya daga Zuhri bi hadha al-isnad mithluhu. قال حدثنا عبد الله ابن عبد الرحمن قال أخبرنا أبو اليمان عن شعيب عن الزهري قال حدثني سعيد بن المسيب أن أبا هريرة رضي الله عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول. أبو هريرة يا جاء النبي عليه الصلاة والسلام إلى الشواء جاء أهل اليمن، يتي متانا يمن سنزو، هم أرق أفئدة، su suka yi mutane laushin zuciya, wa ad'afu quluban, su suka yi mutane za a cewa raunin zuciya, amma nan rauni ba na kasa ba, ana nufin na laushi. Al-imanu yamanin, imani yayi dan Yaman ne, wal hikmatu yamaniyatun, hikma kuma yar Yaman ce. As-sakinatu, samun natsuwa yana cikin fi ahli al-ghanami, mabuta ƙananan dabbobi, wal fakhru wal khuyala'u fil faddadin ahli al-wabari. Sai ce qibala matla'i shamsi, ɓangaren mabulluwar mahuduwar rana inda take bullowa, wato gabas kenan, kamar yadda ya gabata hadisin bayani.
Wannan isnadin kusan irin wanda ya gabata ne. Abdullahi ibn Abdurrahman ad-Darimi sahibul Musnad, shi kuma yana daga Abu al-Yaman al-Hakam ibn Nafi' an Shu'aib ibn Abi Hamza an az-Zuhri, daga az-Zuhri. Sai Sa'id ibn al-Musayyab, Sa'id ibn al-Musayyab wanda suke ce masa sayyidut tabi'in, wanda ya daga cikin manya-manyan malamai da tabi'ai. Yana riwaya daga Abu Huraira, kamar yadda muka saba gani, Abu Huraira surukin shi ne. Abu Huraira surukin shi ne. قال أخبرنا أبو بكر بن أبي شيبة وقال أخبرنا أبو بكر بن أبي شيبة وأبو كريب قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أتاكم أهل اليمن. Annabi ya ce mutanen Yaman sun zo wajenku, hum alyanu quluban wa araqqu af'idatan, su suka yi kowa laushin zuciya, wa araqqu af'idatan, su suka yi kowa laushin zuciya. Aliyan da araq kusan duk a Hausa laushi ake cewa, wato rashin kaushi da bushewar zuciya, mutane masu imani da laushin zuciya. Al-imanu yamanin wal hikmatu yamaniyatun. Sai ya ce wa ra'sul kufri, kan kafirci, qibal al-mashriqi, yana a gabas ne. Wanda kaga yana nuna cewa mutanen gabas, musamman Mudar da Rabi'a, an yi tsammanin muguntar kafirci a cikinsu. Wanda wannan isnadin Abubakar bin Abi Shaiba ya sha gabata su da yawa. Sai Abu Kurai. Waye Abu Kurai? Muhammadu ibn al-Ala, Muhammadu ibn al-Ala. Sai kuma wa? Abu Muawiya. Waye Abu Muawiya? Al-Waddah ibn Abdullah al-Yashkuri. Yawa. Al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, Abu Salih Zakwan as-Samman, sai Abu Huraira radiyallahu anhu. وقال حدثنا قتيبة بن سعيد وزهير بن حرب قال حدثنا جرير عن الأعمش بهذا الإسناد ولم يذكر رأس الكفر قبل المشرق. أنا جرير شيء رواية الأعمش، بايكم أبو معاوية. To a riwayar Jarir daga al-A'mash bi hadha al-isnad, kwatankwacin da isnadin da ya gabata, ya rawaito wannan hadisi ne, walam yadhkur fihi, a riwayar shi babu cewa wa ra'sul kufri qibala al-mashriq, babu wannan a cikin hadisi shi Jarir ibn Abd al-Hamid kenan ad-Dabbi. Yace wa haddathana Qutaybah ibn Sa'id, Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif ya sha gabata, wa Zuhair ibn Harb shi ma ya sha gabata. Zuhair ibn Harb mice ce alkunyar shi? Abu Khaythama. Yawa. Qala ya ce haddathana Jarir ibn Abd al-Hamid ad-Dabbi an al-A'mash Sulaiman ibn Mihran. وقال حدثنا محمد بن المثنى قال حدثنا ابن أبي عدي ثم حول الإسناد. وقال حدثني بشر بن خالد قال حدثنا محمد يعني ابن جعفر قال حدثنا شعبة عن الأعمش بهذا الإسناد مثل حديث جرير. شعبة يا رويتو أن حديث شيما لقى الأعمش إرن دي يد جرير يا رويتوشي سيدي شي وزادة akwai a riwaya shi akwai ƙarin cewa wal fakhru wal khuyala. Al fakhr al fahri kenan, wal khuyala taqama, fi ashabil ibil, an yi samun ta a cikin masu raƙuma. Was sakinatu wal waqar, samun natsuwa da tabbatuwa tana cikin fi ashabi shah, tana cikin ma'abuta ƙananan dabbobi. Asha ɗin nan jam'i ne na ashatu, wanda shi ne ƙananan dabbobi. Bayin nan kuma mala yana riwaya daga Muhammad ibn al-Musanna Abu Musa al-Anazi, shi kuma yana riwaya daga Ibn Abi Khalid, Ibn Abi Adi kai, shi ma ya sha gabata. Wa haddathani, ya ce Bishr ibn Khalid, Bishr ibn Khalid al-Askari Abu Muhammad kenan, wanda thiqa ne, yughrib.
Shi kuma yana riwaya daga wa? Muhammad ibn Ja'far Ghundar. Yawa, thiqa ne shi ba. Sai wa kuma? Shu'ba ibn al-Hajjaj al-Wasiti. Yace misla hadithi Jarir, la al-A'mash Sulaiman ibn Mihran, sai misla hadith Jarir, kwatankwacin irin hadithin da Jarir ya rawaito daga al-A'mash, irin shi ne nan Shu'ba ya rawaito. Kenan da Shu'ba da Jarir a baya da Abu Muawiya, su uku suka rawaito wannan riwayar daga al-A'mash. وقال حدثنا إسحاق بن إبراهيم قال أخبرنا عبد الله بن الحارث المخزومي عن ابن جريج قال أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابر بن عبد الله يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: غلظ القلوب، kaushin zuciya, wal jafa'u, da kuma samun mutane masu jafa'i, to fil mashriqi, ya yi yawa a gabas, wal imanu, shi kuma imani, fi ahlil Hijaz, yana cikin mabuta Hijaz kamar Makka da Madina. Wanda wannan kaga su ma Annabi alaihi salatu wassalam ya ainihin yabe su da imani. Amma wannan yabon da Annabi ya mutanen Hijaz, ba ka jin galibi mutane na gayin shi, sai dai wani mutumin Makka ya ba wannan ka ce kai, kahirci kuma daga wajen ku ya faru. A gani ka san in ba karatu mutum yayi ba, imani ya saita ka da ilimi, to galibi dan adam yana son ya fifitar da kanshi akan kowa. Kowa yana so a ce kabilar shi ta yi kowa, dangin shi ya yi kowa, ɓangaren su ya yi na kowa. To imani ke saita mutum. Kuma dama Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Dan adam akwai jahilci da zalunci. Mutum guda zai taba ka, duk gudan kabila sai mutum ya zage ta. An fahimci wannan? Wani lokaci ma a ɗauko ayoyi a ɗora su a inda ba inda suke ba. Balarabe ya yi malami ka ce Allah ya ce al'arabu ashaddu kufran, dama ku yi kowa kahirci, haka Allah ya yi. To kaga al'arabu mutumin ƙauye kenan. To irin wannan abubuwa mutum ya ji tsoron Allah, kada ka ko da wani ya bata ma da rai, wala ta'tadu, kada ka ƙetare iyaka. In mutum ya ƙetare iyaka akan ka, karama gwargwadon abin da ya maka, shikenan sai a zauna lafiya. Babu bayani annahu la yadkhulul jannata illa almu'minun, wa anna mahabbata almu'minina min al-iman, wa anna ifsha as-salami. Ba mu ko mu karanta isnadin ba. Isnadin Ishaq ibn Ibrahim wa kenan? Ibn Rahuya kenan. Tayyib. Shi kuma yana riwaya daga Abdullahi ibn al-Harith al-Makhzumi, Abu Muhammad al-Makki, wanda thiqa ne. Tayyib, an Ibn Jurayj. Wa ibn Jurayj? Abdul Malik ibn Abdul Aziz ibn Jurayj al-Makki. Shi kuma yana riwaya daga Abu Zubair. Waye Abu Zubair? Muhammad ibn Muslim ibn Tadrus kenan. Wannan muka ce saduqun ne, yana tadlisi. Sai dai a nan ya ce annahu sami'a. Yawa, sarraha bit tahdith kenan. Wa an'anatu al-mudallis, wa an'anatu mi Ibn Hajar yake cewa mahmulatun ala as-sama'i illa min mudallisin. Ana in rawi ya ce an, ana karɓa sai mudallisi ne, mudallisi ne sai ya tasrihi. To wannan ya gayi karara. Babu bayani annahu la yadkhulul jannata illa almu'minuna. Babin da ke bayanin cewa ba wanda zai shiga aljanna sai mumini. In ga mutuwa aljanna to musulmi ne mumini. Wa anna mahabbatal mu'minina min al-iman. Sannan kuma son musulmai, son masu imani muminai, to shi ma kuma yana cikin imani. Wa anna ifsha as-salami, sannan kuma yaɗa sallama. Assalama nan wani sukan fassara shi da sallama, wani sukan fassara shi da aminci. Sababun li husuliha, dalili ne daga cikin dalilan da ke sa a samu mai husuliha. Haɗin nan tana koma gami a aiwa aljanna kenan, samun aljanna. قال أخبرنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا أبو معاوية ووكيع عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa: لا تدخلون الجنة، بذاك شجاع الجنة با، حتى تؤمنوا، sai kun yi imani, sai tauhidi ya tabbata, ya gyaru, imani ya zaunu. Wala tu'minu, imanin ku ba zai cika ba, hatta tahabbu, sai ku musulmai kun so junanku, kun cire gaba da kyashi da hasada da kiyayya tsakaninku. Awala adullukum ala shay'in, shin ba kwa son in nuna muku wani abun da idza fa'altumuhu, in dai kun yi shi, tahabbtum, to za ku so junanku. Afshu salama bainakum, ku yada aminci a tsakaninku. An fahimta? Afshu salama bainakum, ku yada aminci a tsakaninku. As-Sindi yake cewa wal muradu, abinda ake nufi nashru salam bainan nas, ya aminci tsakanin mutane, li yuhyu sunnatahu sallallahu alaihi wasallam, domin a samu rayar da sunnar Annabi alaihi salatu wassalam. Wanda zahirin maganar Imam Nawawi yana nuna cewa nan afshu salama bainakum, abinda ake nufi da ifsha'us salam shine yin sallama ne. In ga mutum kai bai sallama. Kun sa a ka'ida sallama ta ɗauke da wani saƙon da mutum ya maka sallama, to kamar yana nuna maka a nan kana da aminci, babu cutarwa. Da haka ko da cikin baƙin duhu kake tahiya a daji, da kaji assalamu alaikum, to bai kamata hankalin ka ya tashi ba a ka'ida ba. An fahimta? To amma yanzu wani sai ya sha ma aya ya cuce ka, ko ba ka ba? Sai ya sha ma aya, ya sha ma hadisai, sai ya samu yardar ka, sannan sai ya cuce ka. Wanda wannan yana lalata surar musulunci. Ka zo da sura ta kamala, sura ta kirki, sura ta nagarta, a baka aminci saboda ita, kuma ka cuci mutum. To kaga wannan, wanda ba musulmi ba ba zai taɓa sha'awar addinin ka ba. Wanda ba musulmi, tunda kai din ne yake gani da kamala, kuma kai yaudare shi. Da haka sai ga mutum ina ba zai taɓa karbuwa ba. Da haka in kana ɗauke da sura ta ƙwarai, sunna ce ko musulunci ne, misali sunna inda akwai bid'a, to in sun yi ka kyakkyawan halayya da kyakkyawan ɗabi'u, to ba yadda za a yi ka gamsar da su. Tun daga suka kai da kan kai ne wasu surar addinin ka, to kai kuma ga yadda kake lalatacce. Ko kuma kana inda musulmai da kiristoci da raye, sai ya zamanto su sun yi ka kyakkyawan ɗabi'a, kaga ba za su yi sha'awar addinin ka ba. Dan kana sha'awar koyi da mutum ko bin hanyar shi ne in kaga ya ɗara ka. In kaga ka ɗara shi kuma kaga sai dai shi ke ƙoƙarin yanzu ka shawo shi. Yawwa, da haka sallama tana nuna aminci sosai. Jiyan nan ake gaya min wani mulki, wani yake cewa ya yi mulki kaza kaza, mahaukaci. Ya ce ya yi mulkin mahaukaci, amma ya ce mai assalamu alaikum, ya ce to mulkin ka mai kyau ne. Amma inda da sanda ka gan shi ko to da a lokacin za a fara wata fassara ta daban. Amma tun daga ji sallama, to akwai aminci kenan, ba sharri ba ne, kada hankalin ka ya tashi. To kaga duk wanda yana da kyau wanda mutum yake lura da su. Sallama duk da ka yi ta aminci ne, babu wani abun bala'i. An fahimci wannan? Ya ce afshu salama, ya ce kuma awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum. Kaga sallama tana ta abin da ke sa mutane su so junansu. Yawwa, ko mutum ke haushinka, yana ƙetar ka, yana bakin cikinka, kamar irin wanda za ka ga baya son ganin ka ɗin nan, ka biyo ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, to yin haka yau da gobe zai iya sa ga ya socce. Nan Muslim yana riwaya daga Abubakar bin Abi Shayba, shi kuma daga Abu Muawiya wanda ya gabata. Waki'u ibn al-Jarrah an al-A'mash an Abi Salih an Abi Hurairah. Babu Abu Ammar ya kawara shi yanzu ruwa din.
Sun fara bayyana.
Yawwa, Kwanan baya yake cewa wai ya za a yi mutum ya san waɗannan marwaita? Na ce in muka shima muna yi, zai kai da an kaga rawi za ka ga zai rinka bayyana gare ka. Yawwa, to yau da gobe ce dama. Tunda irin wannan salon naka koyi manyan littafai gaban malamai, ana karanta isnadi, ana maimaita, ana magana kan rijal, shi zai sa yau da gobe ka san marwaitan. Amma ga har da ya yi wahalar da kai in kamar ba cikin karatun da aka yi ba ka koyi shi ba, zuwa ne kake ka ɗauki misali Taqribut Tahdhib ka rinka har da shi, za ka har da shi, amma sanin su zai iya baka wahala, sanin su zai iya baka wahala wani lokaci. Amma in dai yau da gobe ne, sai a waye gari sun zan kamar yan gidanku, da an kira sunan mutum sai ka ce a wannan wani ne. Yawwa. قال وحدثني زهير بن حرب قال أنبأنا جرير عن الأعمش بهذا الإسناد قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي عليه الصلاة والسلام yana cewa والذي نفسي بيده، ina rantsuwa da ubangijin da raina yake a hannun shi, la tadkhuluna aljannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sai ya ce bi mithli hadisi Abi Muawiyata wa Waki'i, da irin dai hadisin nan wanda da Waki'u da Abu Muawiya suka rawaito daga Al'amash. Nan shi ma Jarir haka ya rawaito daga Al'amash, Jarir ibn Abdulhamid ad-Dabbi. Abu Zuhair ibn Harb ya gabata, Abu Khaythama, sai Jarir ibn Abdulhamid ad-Dabbi an Al'amash, Sulaiman ibn Mihran. Babu bayan anna ad-din an-nasiha, babin da yake bayanin cewa addini nan nasiha ne, addinin musulunci nasiha ne. قال حدثنا محمد بن عباد المكي قال حدثنا سفيان قال سفيان yake cewa قلت لسهيل، ya ce yana ce ma Suhail ibn Abi Salih, inna Amran haddathana an al-Qa'qa' an abika. Yace ma Suhail ibn Abi Salih, babanka yake cewa Amru ya ba mu labari daga Alƙaƙa'u daga babanka. Tsakanin Sufiyan da baban Suhailu mutum nawa akwai kenan? Mutum biyu, da Amru da Alƙaƙa. An fahimta? Sai ce kala, ya ce wa rajautu an yusqita anni rajulan. Shi Sufiyan sai ce abin da ya sa nake ma shi Suhailu wannan magana dan ina sa ran ya kada min mutum guda. Wannan an dawo matsalar ulul isnad, mun karanta ta musallahu aiko. Ulul isnad iri iri ne. Daga ciki idan mutum yana da hadisin da ya rawaito wanda adadin mutanen da ke cikin mutum biyar ne, to Allah Allah yake ya samu yadda za a yi mutanen nan adadinsu ya rage su koma mutum huɗu ko mutum uku idan yana samuwa. Kamar yanzu kun ganan Amru, Alƙaƙa'u, sai baban Abu Suhail. Kenan kahin shi Sufiyan ya isa ga Abu Suhail akwai mutum biyu. To kaga in ya haɗu da ɗan Abu Suhail, in ya taɓa jin hadisin daga baban shi, to mutum guda ya faɗi kenan, tsawon ya rage. Shi yasa ya ce wa rajautu an yusqita anni rajulan. Qala, sai ya ce fasami'tuhu, qala, sai ya ce faqala, qala Sufyan ya ce faqala, sai shi Suhailu ya ce sami'tuhu min alladhi sami'ahu min abi. Ya ce hadisin nan da kake neman ma a rage ma mutum guda, to shi ma babana wanda ya shi shi daga gare shi din, na shi shi daga gare shi. Kenan mutum nawa za su faɗi? Mutum uku ma, mutum uku, tunda mutum biyu kai afuwa, da shi Amru din da Alƙaƙa'u ɗin duka za su faɗi. An fahimci wannan? Sai zamanto yanzu Sufiyan kuma ya shi shi daga Suhailu, daga baban Suhail, daga wanda suka yi shi daga gare shi, wanda shi ne Abba. Shi yake cewa kana sadiqan lahu bishami, wanda babana ya ji hadisin daga gare shi wani abokin shi ne da ke ƙasar Sham. Thumma haddathana Sufyan, Muhammad ibn Abbad yake cewa sannan sai Sufyan ya ba mu labari an Suhailin, An Ata ibn Yazid an Tamim ad-Dari. Sai isnadin ya koma haka, maimakon a biyo kansu Amru kan Alqaqa'u sannan Abu Suhail, sai ya dawo Sufyan, Suhail, Ata ibn Yazid an Tamim ad-Dari radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, annabi alaihi salatu wasallam ya ce addinun nasiha, addinin nan nasiha ne. Kullu muka ce liman, nasiha ne gawa? Yace lillahi, nasiha ce saboda Allah. Me ma'anar nasiha ga Allah? Kun san hadisin nan mutane ba su cika fahimtar shi ba. A nasiha ga Allah daban take da nasiha ga shugabannin musulmai da kuma talakawa. Nasiha ga Allah shine lillahi, ma'ana nasiha ga Allah shine mutum ne imani da Allah, yadda da gamsuwa da imani da Allah madaukakin sarki. Tayyib, shine ya ce addini lillahi wa likitabi, nasiha ga littafin Allah, wato imani da littafin Allah da abin da aiki da abin da ke cikin shi, wa li rasulihi, da kuma imani da manzon shi alaihi salatu wassalam, shine ka imani annabi alaihi salatu wassalam kuma ka bi abin da ya zo da shi. Wa li a'immatil muslimina, haka shugabannin musulmai ka yi musu nasiha, wato ka so musu alkhairi, in ka kuskuren su ka je ka yi musu nasiha, ka yi musu wa'azi, ka tunatar da su Allah, su tuna haƙoƙin talakawa, tsaronsu, lahiyarsu, tattalin arzikinsu, addininsu da sauransu, wa ammatihim, da ma dukkan sauran raguwar musulmai, talakawansu da makamantansu, ko ne a yi mishi nasiha. Tayyib, wannan hadisi din al-Imam Muslim yana rawaito shi daga wa? Daga Sufyan, afwan, daga Muhammad ibn Abbad al-Makki Az-Zibriqan al-Makki, ibn Zibriqan kenan, Muhammad ibn Abbad ibn Zibriqan al-Makki, wanda saduqun ne yahimu. Shi kuma yana riwaya daga Sufyan. Wani Sufyan ne nan? Ibn Uyayna, Ibn Uyayna ta Abu Muhammad al-Makki. Shi kuma yana riwaya daga Suhailu ibn Abi Salih, Suhail ibn Abi Salih Abu Yazid al-Makki, wanda saduqun ne, taghayyara hifdhuhu bi athara, saduq ne a ƙarshe ƙarshen rayuwar shi har da shi ta gurɓace, ta canza saboda ya ɗan samu abun nan. Tayyib, yanzu muka ce Suhail, sai wa kuma cikin isnadin? Sai Ata, saboda su wancan aji isnadin su Amr an al-Qaqa, an aje su a baya, tare da cewa shi Ibn Uyayna hanyar shi guda biyu ne kenan. Amr din na Amr ibn Dinar kenan al-Qurashi, maulahu Abu Muhammad al-Makki, wanda thiqa sabtun min ar-rabi'a. Al-Qaqa ibn al-Hakim al-Kinani al-Madani. A wannan ɓangaren kuma an Suhail ibn Abi Salih, ibn Abi Salih an Ata, sai Ata ibn Yazid al-Laythi al-Madani, wanda wannan ba wancan Ata ba ɗalibin Abdullahi ibn Abbas da aka yi sani, wanda thiqa ne. Sai Tamim ad-Dari, Tamim ibn Aus ad-Dari, Abu Ruqayya, Abu Ruqayya. Wannan hadisin bai cikin Sahihu Muslim, bai cikin Sahihu Bukhari, hadisin wannan addinin nasiha. قال حدثني محمد بن حاتم قال حدثنا ابن مهدي قال حدثنا سفيان عن سهيل ابن أبي صالح عن أبيه، لا، عن عطاء بن يزيد الليثي عن أبي تميم الداري عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. عن تميم عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Kusan isnadin guda ɗaya ne, amma a nan Muslim yana riwaya ne daga Muhammad ibn Hatim, shi kuma yana riwaya daga Ibn Mahdi. Waye Ibn Mahdi ne? Muhammad bin Hatim al-Marwazi, Mahdi, imamun min a'immatil jarh wa ta'dil, thiqa ne. Sai Sufyan ibn Uyayna, sai Suhail ibn Abi Salih an Ata. Abu Salih ɗin nan, wani Abu Salih kenan? Abu Salih ɗin nan wani Abu Salih? Eh, shi dai ne. طيب، قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن إسماعيل ابن أبي خالد عن قيس عن جابر أنه قال، جابر كي
Akwai Ismail.
إيه، أمية بن بسطام هو. وحدثني أمية بن بسطام قال حدثني يزيد يعني ابن زريع قال حدثنا روح وهو ابن القاسم قال حدثنا سهيل عن عطاء بن يزيد أنه سمعه وهو يحدث أبا صالح عن تميم الداري عن رسول الله صلى الله عليه وسلم بمثله. Nan wato shi Suhailu ha yake cewa ana Ata, yana mai rawaito hadisin daga Ata ibn Yazid, annahu sami'ahu, cewa shi Suhailu ya ji Ata dan Yazid, wa huwa yuhaddithu Aba Salih, a lokacin da yake gaya ma Abu Salih hadisi ne. Kenan asli shi Suhail ba shi ba ne ake gaya ma hadisin, ana gaya wa baban shi hadisin ne sai ya shi. Shi yasa ya ce ma Sufiyanu, na ji hadisin nan daga wanda ma babana ya ji shi daga gare shi. Sai Tamim, sai Annabi alaihi salatu wassalam. Umayyah ibn Bistam al-Aishi kenan, Abu Bakr, wanda saduq ne. Shi kuma yana riwaya daga Yazid ibn Zurai' wanda Abu Muawiya kenan, al-Basri, thiqatun thabtun. Shi kuma yana riwaya daga Rawh ibn al-Qasim at-Tamimi al-Anbari, Abu Ghiyath al-Basri, wanda thiqatun hafiz. Sauran kuma sun gabata. قال حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة قال حدثنا عبد الله بن نمير وأبو أسامة عن إسماعيل بن أبي خالد عن قيس عن جرير أنه قال: بايعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، يتي نايما النبي عليه الصلاة والسلام مبايعة على إقامة الصلاة، أكن سيد صلى، زن كula da sallah, ya tsayar da ita ba wasa ba sakaci, wa ita'iz zakati, da kuma ba da zakka, wa nushi li kulli muslimin, da yi wa dukkan wani musulmi nasiha. Wato duk musulmin da na ga yana buƙatar nasiha, to zan mishi nasiha. Kaga wannan yana nuna cewa sallah da zakka da nasiha a musulunci suna da muhimmanci, dan Annabi har mubaya yake yi akan su. Muslim ya rawaito wannan hadisi daga Abubakar ibn Abi Shayba, wanda ya sha gabata, sai Abdullahi ibn Numayr al-Hamdani, Abu Hisham al-Kufi, wanda thiqatun sahibu hadithin min ahli sunnah, Abdullahi ibn Numayr kenan. Sai Abu Usama. Me suna Abu Usama? Abu Usama Hammadu bin Usama, da sunan baban shi da alkuniyar shi guda ɗaya ne, Abu Usama Hammadu bin Usama, kuma thiqa ne a cikin rijalul jama'a, thiqatun thabtun rubbama dallasa, wa kana bi akhirihi yuhaddithu min kutubi ghayrihi. Sai Isma'il ibn Abi Khalid al-Bajali, thiqatun thabtun. Sai Qais ibn Abi Hazim, shi ma al-Bajali, shi ma al-Kufi, Abu Abdullah al-Kufi, wanda thiqa ne mukhadram, wanda muka ce shekarun su wuce 100, ya wuce shekara 100 kayan ya rasu, yana cikin rijalul jama'a. Sai Jarir ibn Abdullah ibn Jabir radiyallahu anhu, wanda yana daga cikin sahabba Annabi alaihi salatu wassalam. Tayyib, sannan Muslim yake cewa haddathana Abubakar ibn Abi Shayba, haka ne, wa Zuhair ibn Harb wa ibn Numayr qalu, suka ce haddathana Sufyan an Ziyad ibn Ilaqa annahu sami'a Jarir ibn Abd Allah yaqul: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم، ya ce na yi ma Annabi alaihi salatu wassalam mubaya'a ala an-nushi li kulli muslimin, Akan yin nasiha ga duk wani musulmi. Dai ba Abubakar ibn Abi Shayba ya gabata, Zuhair ibn Harb, Abu Khaythama ya gabata, sai Ibn Numayr, Muhammad ibn Abdullah ibn Numayr al-Hamdani, Abu Abdurrahman al-Kufi, wanda thiqatun hafiz. Sai Ziyad ibn Ilaqa, Sufyan ya gabata. Ziyad ibn Ilaqa, Ilaqa ɗin nan dai ma'ayinun kasra, Abu Malik al-Kufi, wanda thiqatun rumiya bin nasbi. Sai wa kuma? Sai Jarir ibn Abdullah al-Bajali. قال حدثنا سريج، قال حدثنا سريج بن يونس ويعقوب الدورقي قال حدثنا هشيم عن سيار عن الشعبي عن جرير أنه قال: بايعت النبي صلى الله عليه وسلم على السمع والطاعة. يتي نايم النبي عليه الصلاة والسلام مبايعة على السمع، أكن سورارن شواغبني، والطاعة دي مسداء. فلقنني، ya laƙanta min cewa fi mastata'ta, za ka yi biyayya ɗin cikin abin da kake da iko a kan shi, tunda fattakullaha mastata'tu. Wan nushi li kulli muslimin, sannan kuma na daga cikin abin da mishi mubaya a kai, yin nasiha ga dukkan wani musulmi. Qala Yaqub fi riwayatihi, Yaqub a cikin isnadin shi da riwayar da ya cewa haddathana Yasaru Sayyaru, a bayan ya ce Surayj ibn Yunus wa Yaqub ad-Dawraqi qala, suka ce haddathana Hushaym an Sayya. To sai zama to Yaqub shi ne aiki da an, amma shi wannan kai Surayju shi ne aiki da an, amma Yaqub a riwayar shi haddathana yake cewa. Wato a riwayar Yaqub ya ce malamin shi Hushaym ya ce haddathana Sayyaru. Wanda wannan hadisin yana ƙara nuna cewa bayan sallah da zakka da nasiha ga dukkan musulmi da Jariri ma nan baya a kansu, akwai ƙarin asamu wa ta'a, biyayya ga shugaba da sauraron maganar shi. Wanda yana daga cikin al'amuran jahiliyyar da mutane suka gada, ba su son yi ma shugaba biyayya. Shi yasa ya kayan annabi ya zo alaihi salatu wassalam, za ga mutane a tarwatsa suke, kowace kabila da yan jama'a. Ba kabilar da ke son ta ce wane daga cikin kabila kaza shi ne shugabanmu. Da haka sai dai zamanto akwai asiyadul qaba'il, shugabannin kabiloli, amma ba ka ce duk sun haɗe shugabansu guda rak, a wannan ba su saba da shi ba. Yau shugaban kabilan naku a da a lokacin jahiliya, idan mutum ya gan shi da mace mai kyau kuma ya ga ya yi shi kari a kan shi, sai ya tada yaƙin kabilar gaba ɗayan kabilar ya yaƙe ta don ya ƙwace matan mai gidanku kawai. Mutanen jahiliya kenan. To amma annabi da ya zo duka sai ya rusa waɗannan ababen alaihi salatu wassalam, ya sa haɗin kai tsakanin al'umma cewa a bi jagora guda ɗaya tak. In wani ma ya zaburo ya ce yana son shugabancin, a in wani ya zaburo ya ce yana son shugabancin, ya ce zai karɓe shi da ƙari, annabi ce to kashe shi ko dan gidan wane. Surayj ibn Yunus ibn Ibrahim al-Baghdadi, Abu al-Harith al-Abid kenan, wanda thiqatun abid, da Yaqub ibn Ibrahim ad-Dawraqi, wanda thiqa ne, yana cikin rijalul jama'a, alkunin shi ne Abu Yusuf al-Baghdadi. Suna riwaya daga Hushaym ibn Bashir al-Wasiti, wanda thiqatun thabtun kathirul irsal wa tadlis wal irsal al-khafi, wanda thiqa ne, yana cikin rijal na aljama'a. To kaga yana daga cikin hikimar da yasa Muslim ya tsaya ya bayani, tunda in Hushaym ya ce an, wani zai ce yana tadlisi, yana irsali, ba za mu karɓa ba. Shi yasa yake ce to amma shi Yaqub a riwayar shi Hushaymu cewa ya haddathana Sayya, kidan ga babu zancen tadlisi yanzu, wanda Sayyaru Abul Hakam al-Anazi al-Wasiti kenan, wa yuqalu al-Basri, wanda yana da cikin as-thiqatu. Ibn Ma'in da An-Nasa'i suka ce thiqatu. Shi kuma yana riwaya daga Ash-Sha'bi. Me suna Ash-Sha'bi? Amir ibn Sharahil Ash-Sha'bi, Abu Umar, Abu Amr Al-Kufi, wanda thiqatun faqihun fadil, yana cikin rijalu al-jama'a. Ya kai hadisi nawa ne da muka yi? Hadisi 15. Bari mu ga yanayin lokaci. A ya isa, duk da sauran minti 15 a ka'idar karatu. Tayyib, wallahu ta'ala a'la wa a'lam.